Kuma idan aka ansa waɗannan tambayoyi, kada ku manta da alkawari da ya yi cewa zai tuba.
Ƙwarai ku.
Ku saurara ku ji da kyau. Ya ce ɗaya in aka ansa fa, ba biyu ba, caye ɗaya talin tal in aka ansa. Ku saurara ku ji.
Tambayoyin nan guda 100, ban ce su ansa duka ba. Idan suka iya ansa min tambaya kwara ɗaya tallin tal a cikin tambayar guda 100, ni ma ranar zan shiga Kala Kato. Kuma na san in zan shiga zan samu yan rakiya. Akwai yan rakiya ko babu? Duk wanda yana cikin yan rakiya shi Allahu akbar. To ku yan Kala Kato, ga hanya mai sauƙi da za ku samu jama'a. Tambayoyi guda 100 kuma ɗaya kaɗai za ku ansa, ban ce ku ansa biyu ba.
To na farko ya ɗauka sunanmu 'yan Kala Kato mu da muka ce Ƙur'ani, to sunanmu musulmi.
Ƙwarai ku.
Kuma musulmi masu aiki da Alƙur'ani.
Gaskiya ne.
Kenan ka sani tun da kayan alkawarin tuba, na tabbata kai yadda kake babban mutum ai ba za ka yi ƙarya ba, tun da kace in an ansa ɗaya za ka tuba ka dawo da awon Ƙur'ani ko?
Ƙwarai ku.
To gashi kuma za a ansa 100 ɗin gaba ɗaya. Saboda haka ina kira ga 'yan uwa su shirya maganar tahiya Gombe. Na san zai gayyace mu wa'azin ƙasa Gombe. Da an gama ansa tambayoyin nan, can za a je a yi baje kolin wa'azi. Ai mun san ba zai dai saba wannan alƙawari.
Ai ya girma.
Kuma abin da nake so in tabbatar maku shine da fa mun ansa wannan tambayoyin, to gasa ce aka sa, mun anshe wannan ƙungiya ta zama tamu.
Ƙwarai ku.
Kusan da sani mun riga mun cinye ta yanda muka cinye kuɗin kankamo. Ba mun cinye kuɗin shi ba?
Ƙwarai ku.
Ya kawo gasa muka cinye gasa. To ita ma yanzu wannan gasa ana kaiwa ranar Juma'a ƙungiyar nan ta zama tamu. Abin da ya rage kawai mu anshe ta, mu gyaggyara ta, mu cire ta'addancin da ke ciki da wulaƙanta manya da cin mutuncin manzon Allah da kuma Maula da kuma kafirta masu sallah.
Maula.
Shi kawai za mu cire. Amma ran Juma'a in Allah ya kai mu, in dai muna da rai da lafiya, mu anshe ƙungiyar nan.
Gaskiya ne.
A shi ya faɗa da bakin shi.
Shi ya faɗa.
Shi ya faɗi, ba gasa ya sa ta ba. To wannan ƙungiya mun cinye ta.
Ƙwarai ku.
In Allah ya kai mana Juma'a ba ƙungiyar su bace, ta wuce.
Gaskiya ne.
Duk wani abu da za a ƙungiyar nan dole sai an tambayin, kuma zan iya yin ƙarar su. In suka sake wannan ƙungiyar suka yi wani abu ba da izini na ba, zan yi ƙarar su ka'ida. To ai an sa ta gasa na cinye.
Ƙwarai ku. Gaskiya ne.
In na ansa tambayoyin ranar Alhamis ba, ran Juma'a wannan ƙungiyar ta zama tamu. Mun riga mun anshe ta, duk abin da za su yi sai sun nemi izini. Ina da yancin kuma in yi ƙarar su dan an sa ta gasa na cinye.
Gaskiya ne.
Iyaka kawai mu anshe ta, mu yi mata kuskure, mu gyaggyara ta, duk wani abu mai matsala ciki irin su ta'addancin nan da hadisan nan na cewa iyayen manzon Allah na wuta da duk wani abu dai na cin mutuncin bayin Allah da kafirta masu sallah da maula, duk mu zare ciki, shikenan mu ci gaba da tafiya da abun mu.
Ƙwarai ku.
Wannan shine alaramma.
Musulunci ya ƙaru.
Eh, musulunci ya ƙara samun ci gaba. Saboda ka alaramma, mu gangara wurin masu tambaya.
Tambayoyi.
Eh, ina ga da kai dangane da tambayoyin gobe da za a yi ranar Alhamis.
Alhamis.
Masu ƙarya suna sun ci gaba da raba addu'a cewa na farko ko dai Allah ya hallakar da ni kahin Alhamis. Eh, daga cikin addu'o'in da suke cewa in kan gaskiya niki, ku dai saurara ku ji. Eh, sun ci gaba da addu'o'i suna cewa a ce amin.
Ku ce amin. Ya Allah, muna tawassali gare ka da sunayenka kyawawa da siffofinka maɗaukaka da buwayenka. Ya Allah, muna tawassali gare ka ya Allah. Idan Masussuka akan gaskiya yake, aƙidar da yake akanta da da'awarsa akan gaskiya yake, Allah ka bashi daman ya zauna bisa kujerarsa ya ba da amsan tambayoyi da yake zai ba da amsa. Ya Allah, idan Masussuka ba akan gaskiya yake ba, idan ba akan gaskiya yake ba, idan abin da yake ba gaskiya ba ne, son rai ne, kafirci ne, shegantaka ne, idan yana da rabon shiriya, Allah ka shirye shi kayin alamishi. Allah ka sa ya huto ya janye maganganunsa cewa ya tuba. Ya Allah, muna roƙonka ya Allah, saboda girmanka, saboda rahamarka, saboda ƙarfinka, muna tausali gare ka ya Allah da sunayenka kyawawa. Ya Allah, idan kuma Masussuka bai da rabo a cikin shiriya, ya Allah ka hallakar da shi kayin alamishi. Ya Allah, ka nuna aya a kansa kayin alamishi. Ya Allah, ka nuna aya a kansa kayin alamishi.
Wallahi da addu'o'insu da tambayoyinsu yayi kama da irin na kahurai na zamanin manzon Allah. Amma su kuma dai musulmi ne, ban ce kahurai ba.
Haka yake.
Amma tambayoyin da suke wallahi irin na kahurai ne.
Gaskiya ne.
Addu'o'in ma da suke zaka ji irin na kahuran da ne. Cin yanzu kuma ka san wani abu mamaki? Ko Allah ya kai mu lafiya ranar Alhamis din mun zauna mun ba da amsa, kaga shi fatan da ya cewa in In dai ba kan gaskiya nake ba, Allah kai ya kai ni ranar Alhamis. Allah ya halaka da ni kafin Alhamis. To idan da Allah zai kai mu Alhamis din kuma mu zanna mu bada amsa, kuma nan ma sai sun samu abin da suka ce.
Haka ne, haka suke.
Kaga yanzu a addu'ar da ya cewa in Allah ya ba ya raya ni zuwa Alhamis bai halakar da ni ba, na zo na zanna na bada amsa, a zaman nike da gaskiya kenan. To wannan ba zai sa kuma yi imanin ba.
Ƙwarai ko, ba zai yi ba.
Ba za su yi imanin ba. Kuma yanzu kaga addu'o'in da suke ta yi suna cewa a ce amin. To yanzu da za a zo kuma Allah ya nuna mana Alhamis din ban hallaka ba kamar yadda suka ce Allah bai halakar da ni ba, bai nuna aya ba, ina zuwa kuma na bada amsa, sai sun samu maganganu kuma da suka yi. Nan ne zaka gane ita shiriya kawai ta Allah ce.
Ta Allah ce.
Shiriya ta Allah ce. Yanzu fatar da suke yi kenan dai Allah ya halakar da ni kahin mi?
Kan Alhamis.
Kahin Alhamis.
Kuma gobe ne.
Eh, kuma gobe gobe ne Alhamis. Muna fata Allah ya nuna mana lafiya.
Amin.
Eh, kuma ni abin nake mamaki shine, shin tambayar farko shine, in ka ce in ba akan gaskiya ke ba, Qur'ani ne kake tunanin ba gaskiya ba ko menene ne?
Shine.
Ni ban gane abin da kake shakku ciki ba.
Wallahi.
Kawai wannan fa kariya fa kake ba littattafan mutane yan uwanka. Kuma ni ban taɓa ganin raguwar dubarar su ba inda na rena wayansu, wai da suka fara musanta tambayoyin kan a ansa. Nan ne na gane kwata-kwata ba su da dubara. A logic din ma an bada ku, ai da kun sa ɗan hikima sai ku yi shirun ku, sai bayan an bada amsai sai ku zo ku ce ƙarya ne.
Gaskiya ne.
Amma bayyanar da cewa kun ci gaba da ƙaryata amsoshin kan abada, nan ne ko yaro ƙarami zai ce to ai ba a bada amsai ba, ga kun ƙaryata.
Ƙwarai ku.
Yaro ƙarami ma zai ce ba ku da wayo. Ai kun gani da kuke tambayoyi, ai kun san zan ansa tambayoyin ne? Aka ga barin ku aka kuka gama tukunna, sannan sai aka yi mi, sai aka zo aka ci gaba da baku amsa.
Ƙwarai ku.
Domin ranar Asabar ɗin nan da ta wuce, ran nan ne suka gama tambayoyin, wannan Asabar da ta wuce. Mu kuma sai muka ce to bari mu ba da amsa ranar Alhamis, kaga kwana 5 kenan tsakani ko? Sun ƙare tambayoyin ne a Lagos. Alaramma, gari 10 suka yi wannan tambayoyi.
To.
Farko sun yi tambaya guda 10 a Jega ta jihar Kebbi. Gari na biyu sai suka je Mina, jihar Niger. Nan ma can Jega ai birnin Kebbi ne. To daga nan sai Mina a jihar Niger suka yi tambayoyi 10. Nawa?
20.
Sai suka je Bauchi suka yi tambayoyi 10. Nawa?
30.
Sai suka je Gombe suka yi tambayoyi 10.
40.
Sai suka je Zaria, jihar Kaduna, suka yi tambayoyi 10.
50.
Sai suka zo Katsina suka yi tambayoyi 10. Nawa?
60.
Sai suka je Damaturu, jihar Yobe, suka yi tambayoyi 10.
70.
Sai suka je Iware, jihar Taraba, suka yi tambayoyi 10.
70, 80.
80. Sai suka je Jimeta, jihar Adamawa, suka yi tambayoyi 10.
90.
To sun cike ranar Asabar ɗinnan da ta wuce a Afafa, Lagos. Duka 'yan social media sun tattaro, sun turo tambayoyi, sun kammala daidai, suna nan 100.
100.
Allah ya sakawa 'yan social media mu da alkhairi.
Amin.
Sun haɗa su. Yanzu haka magana da ake, alarma, na saurari sun fi rabi.
Gaskiya ne.
Eh, na saurari sun fi rabi. In Allah da gobe za a kammala sauraro kuma a zanna a ba su amsa. Amma ina tabbatar maka tambayoyin sun yi kama iri ɗaya sak da irin tambayoyin da kahurai suka yi ma Annabi Muhammad. Amma su kuma waɗannan ban ce kahurai bane, musulmi ne.
Gaskiya ne.
Tambayoyin su ne dai suka zama iri ɗaya, sun yi kama. Kuma tambayar da yake ta yi mani cewa ina kaza a Qur'ani, tunda kuka ce Qur'ani, shin ni na ce Qur'ani yana da bayanin komi ko Allah da ya saukar da Qur'ani?
Allah ne.
To wannan tambayoyin mu za mu baka amsa, amma wallahi Allah kake tambaya.
Gaskiya ne.
Don Allah ta yi wa nazzalna alaykal kitaba Tibyanan likulli shay'in wa hudan wa rahmatan wa bushra lil muslimin.
Tibyana. Gaskiya ne.
Allah ta yi wa nazzalna alaykal kitaba, mun saukan maka da littafi kai Annabi Muhammad, sai aka ce tibyanan likulli shay'in, mai bayanin komai ne, komai na cikin Qur'ani inji Allah. To yanzu da Allah ba Allah ne ya ce akwai komai ba?
Allah ne.
To yanzu tambayar da ya zo yana cewa to a Qur'ani ina kaza, a Qur'ani ina kaza, wallahi tambayar nan da Allah ne kake. Shi yasa tambayar ta kama da irin ta kahurai na zamanin manzo Allah, dan dai gaskiya shi musulmi ne. Shi musulmi ne, ba mu kafirta mai sallah.
Gaskiya ne.
Musulmi ne, amma dai tambayoyin da yake yi sun yi kama da na kahurai iri ɗaya.
La ta kafaru ahlul qibla.
Eh, ba za a duk mutumin da ke so yanzu abin da ke so in tambaya alarma shi ne, shin yanzu wanda shi Allah ya ce maka akwai komi, sai ka zo kana tambaya, da Allah tambayar nan da wa kake?
Da Allah.
Da Allah, tunda shi Allah shi ya ce komi akwai shi cikin Alkur'ani.
Kwarai kuwa.